Barira Alhassan tana zargin babban asibiti a Gombe da cire mata kidney ɗaya lokacin da aka mata CS. 'Yar shekara 38 kuma mother of 10, wadda take da yara 10, tana zargin wani babban asibiti a Gombe da cire mata kidney lokacin da aka mata CS. Ta ce ta je haihuwa ne, sai aka ce mata ba za ta haihu ba, sai dai a yi emergency CS. Bayan an yi emergency CS, an cire wannan yaron successfully, ta haifi yaro, ta koma gida. An fara tun daga ƙarfe 10 har ƙarfe 12:30. An yi awa 2:30 ana mata CS, ana mata tiyata. Bayan ta koma gida sai ta fara jin jikinta, tana jin ciwon ciki, tana ta amai, sannan kuma abdominal pain ya kama ta. Sannan idan ta yi fitsari tana jin zafi. Hankalinta ya tashi, ‘yan uwanta hankalinsu ya tashi, su ma jama'an gari hankalinsu ya tashi. Bayan sun je wani asibiti sun gwada, aka ce musu tana da kidney ƙwaya ɗaya ne. Har ma doctor ya tambaye ta, ya ce ko ta taɓa sai da kidney nata. Ta ce a'a, ba ta taɓa sai da kidney nata ba. In fact, wannan shine na farko ma da aka taɓa mata tiyata. Ba a taɓa mata tiyata ba. Yaranta guda tara gaba ɗaya ta haifa ne ba tare da tiyata ba. Wannan na ƙarshen ne shine aka mata tiyata. To hankalin ‘yan uwanta da mijinta suka tashi, sai suka koma wannan asibitin, suka je a je a yi bincike. Bayan an je an yi bincike, hospital management ɗin suka ba da bincike har suka biya kuɗi 60,000 saboda radiologist ya duba, ya scanning. Aka yi scanning. Bayan an yi scanning, an duba, an gani, sai aka ga cewa tana da kidney ƙwaya ɗaya ne. Tana da kidney ƙwaya ɗaya. Ta ce ina, ita ai result na 2015 da ta yi scanning na 2015 ya nuna cewa tana da kidney guda biyu ne. Lokacin da ‘yan uwanta hankalinsu ya tashi sosai matuƙa cewa idan 2015 ya nuna cewa tana da kidney guda biyu, to ina kidney ɗayan ya je? Aka ɗauko medical file ɗinta aka duba, aka ga babu document a ciki a wannan babban asibiti. Hankalin ‘yan uwanta da mijinta ya tashi, sai suka tafi Ministry of Health Gombe, sai suka kai ƙara, suka yi petition, suka kai ƙara. So yanzu dai ana bincike because ‘yan uwanta da mijinta sun ce suna neman comprehensive and independent investigation review. Ba sa son wani asibitin gwamnati, a'a, suna son wani independent body ya yi bincike ya gano cewa shin da gaske ne an haife ta da kidney ƙwaya ɗaya ko kuma dai an cire mata ne. Because ta tambayi mata ‘yan uwanta akan cewa idan an yi tiyata, an yi CS, haka ake ji ana amai, ana jin ciwon ciki? Suka ce ina, ba a yin haka, ba su taɓa experience wannan ba. Mafi yawan matan da suka tambaya suka gaya mata cewa ba a taɓa yin wannan ba. To inda hankalinta ma ya ƙara tashi, doctor da ta je wani asibiti tambaya cewa ko ta taɓa sai da kidney nata ne, ta ce a'a, ba ta taɓa sai da kidney ba, wannan shine farko ma da aka yi mata tiyata. Sun je asibiti ya kai guda uku, duk asibitin yana nuna mata cewa tana da kidney ɗaya ne, kuma suna tambayan ta ko ta taɓa sai da kidney nata. To kamar yadda na gaya maka, akwai yayanta inda sunan shi Alhassan Zakariya. Shi ma yayanta ya je ya yi bincike, ya gani shi ma the same asibiti da ‘yan uwanta sun je sun duba, sun ga cewa lallai doctors ya gwada cewa tana da kidney ɗaya ne, kuma amma sun ce 2015 radiologist da ya scanning ya nuna cewa tana da kidney guda biyu. To ina kidney ɗayan ya je? Hankalinsu ya tashi. Inda hankalinsu ya tashi suka ce to normally daman CS baya wuce irin minti 40 ko zuwa awa ɗaya, amma ita an yi mata awa 2:30. Inda hankalinsu ma ya fara tashi kenan. Me yasa nata ya bambanta da sauran mata? An yi awa 2:30 ana mata CS, kuma bayan an gama mata CS tana dawowa sai kuma ba za ta ma iya tafiya ba, magana ma ba ta responding. Sanda ta je wani asibiti sai aka dawo aka ɗan yi mata treatment, sannan ta dawo tana magana. Hankalin mijinta, Malam Auwalu Mai Lemu Pantami, hankalin shi ya tashi matuƙa. Ya ce hankalin shi bai tashi ba saboda ta haifi yara ɗaya ɗaya har guda tara. Bai taɓa ganin ta yi wannan abun ba, bai taɓa ganin cewa ba ta iya tafiya ba, cikinta na ciwo ba, tana da abdominal pain, jikinta yana kumbura, ƙafafuwanta yana kumbura, sannan kuma fiskanta ma yana kumbura, sannan kuma tana jin ciwon ciki, kuma abdominal pain ya kama ta. Bai taɓa ba. Wannan yaro na 10 ne suka yi experience. Suka ce suna neman a musu adalci, a yi bincike. Kuma binciken da suke nema, suna neman bincike ne na ba na gwamnati ba, wato bincike ne wanda suke so independent review, independent investigation and comprehensive review suke nema. Wani independent body, a samu wani independent, wato private hospital, su yi wannan binciken a gano Even though cewa yanzu dai issues ɗin yana under Ministry of Health Gombe. Daily Trust ta yi hira da 'yan uwanta, Daily Trust ta yi hira da mijinta, kuma ta yi hira da asibitin. Asibitin suka ce it is unfounded and unsupported by medical evidence. Suka ce wannan maganan ba gaskiya ba ne kuma bai da tushe, saboda dalilai mai ƙarfi daga asibiti ya nuna cewa an haife ta da kidney ƙwaya ɗaya ne, kuma ana iya haifan mutum da kidney ɗaya. Sai dai ko wanda aka haife shi da kidney ɗaya ma bai san yana da shi ba, sai ya je ya yi bincike zai gane cewa yana da shi ne ko baya da shi. Kuma inda yana da shi, inda kuma bai da shi ma ba zai sa cewa ciwo ya kama ka ba. In guda ɗaya ne ma ba zai kama ka ba, don ba za ka san ma kana da shi ba sai ka yi bincike. Suka ce abin da suka sani dai, sun gwada ta sun ga cewa tana da kidney ɗaya. Kuma inda aka yi mata tiyata, suka ce ya bambanta because lower abdominal zone ne aka yi mata tiyata. Yawwa, ya bambanta da kuma inda take maganar kidney, akwai bambanci. Don haka su asibiti sun ce ba a cire mata ba. Su dai abin da suka yi mana, sun mata tiyata sun cire yaro. Don haka duk wani jita-jita da ƙarairaki da ake maganan cewa ai gashi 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 gashi, ba gaskiya a ciki. Yanzu dai suna under investigation under Ministry of Health Gombe. Allah sa mu dace. To, me za ku ce dangane da wannan abin da ya faru da Barira Alhassan na tana zargin babban asibiti a Gombe da cire mata kidney ƙwaya ɗaya lokacin da aka mata CS? Yanzu haka tana da yara 10, wannan ta haifi na 10 kenan. Me za ku ce? Sai dai ku sa mana shi a comment section. Daily Trust ne ta ruwaito wannan. Sai kun sa mana shi a comment section.